أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومما 10 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443 kenan ko sabuwar shekara. Yau 1 ga watan ko? Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Barkan da ke cikin wannan shekara da muka shiga, Allah Ubangiji ya sada mu da ita. Dukkan sharurruka da suke cikin wannan wata, Allah Ubangiji ka kauda mana su. Wata shekarar da kuma ta wuce, Allah Ubangiji duk kurakuran da muka yi ka yafe mana. Abinda muka yi na ayyukan lada, Allah Ubangiji ka ninninka mana, ka gafarta mana. Allah ka samu mu gama lafiya. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zauna mana da ita lafiya. Allah ka zaunar da ita lafiya, ka ɗauke firgici da tsoron nan, ka kawo mana aminci da walwala. Allah ka saukar da albarka. Allah Ubangiji ka kawo kasuwanci mai albarka, ka kawo ciniki mai albarka. Waɗanda ba su da aikin yi, Allah ya ba mu. Waɗanda suke da shi, Allah ya sa mana albarka. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. To ɗan ba musulmi, tafsirin Qur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratul Taubati, wato aya ta 19, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Malam ya sai ka ji wannan. Na mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya ce mana. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, ya ce aj'altum wa qultum, fa sanya kuma ku ce siqayatal haji, masu hidiman shayar da alhazai, a zuba ruwa in ya ƙare a sake zuba ruwa, wa imaratal masjidil harami, kuma masu rayar da masallaci, a share na in yayi nan yayi datti a share. Dan uwa musulmi, Allah ya ce za ku faɗa kuma ku sanya su kaman amana billahi, daidai yake da imanin wanda yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, ai za a tada mutane ba'dal mauti, bayan mutuwa, fa yuhasabu nasu, ayi wa mutane hisabi, akwai wuta akwai aljanna. Yayi imani da wannan, wajahada, kuma yayi jihadi, yayi yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah, ai ila'i kalimatillahi, don ɗaukaka kalmar Allah. Me wannan ayyukan zaka haɗa imanin su kamar mai shayar da alhazai kawai, kamar mai sharan masallaci? Ina, Allah ya ce la yastawuna indallah, don in kana zuwa za su baka sha'awa. To Allah ya nuna maka duk hidiman da suke yin nan, su share nan, su ta da ku ai nan, ai ma biyan su ake yi. Allah gafarta mana. Ka hada imanin su da waɗanda suka yi imani da Allah, suka fita fagen daga, suka yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki iri ɗaya ne? Ƴan uwa musulmi, Allah ce la yastawuna indallahi, ba sa daidaita a wajen Allah sawaban, ta ɓangaren lada. Masu waɗancan masu imani da Annabi suka yi yaƙi sun fi lada akan waɗannan, tun daga na daɗin har zuwa na yanzu. Wallahu, Allah la yahdil qawma, bai shiryar da mutanen nan, azzalimin, azzalimai, mushrikai, kafirai, ba su haɗa Allah da wani. Sai ya ce
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله.
Ya ce mana
وأولئك هم الفائزون.
Allah ya ce allazina amanu, ku tsaya ku ji, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, kuma suka yi hijira, min Makkata ilal Madinati, suka tashi daga Makka suka koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da suka je can suka haɗe da annabi, wa jahadu, suka yi jihadi fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah, wato ta ɗaukaka, addinin musulunci ya ci gaba. Kuma bi amwalihim, suka fara ƙaddamar da dukiyoyinsu, wa anfusihim, suka fita da kansu bayan sun ba da kuɗi suka je aka yi da kansu. To irin waɗannan mutane kar ku haɗa su da mashaya alhazai. A azamu darajatan, waɗannan ko an tada kiyama su ne mafiya girman daraja inda Allah, a wajen Allah. Kai wa ula'ika, irin waɗancan mutane ne ko an tada kiyama humul faizuna, su ne masu samun babbar rabo na tsira daga azaban Allah zuwa ga rahamar Allah. Yace
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Allah ya ce yubashshiruhum rabbuhum, waɗannan tun kafin su mutu ubangijinsu yana musu albishir. Da wani irin albishir? A ce bi rahmatin minallahi, ay bi rahmatin minhu, da samun wata rahama daga gare shi, shi Allah ya musu alƙawari zuwa da rahama din kiyama ta yi. Bayan an ba su wannan rahama shine gidajen aljanna da ni'iman aljanna, wa ridwanin, da kuma yarda. Domin akwai yarda, akwai kuma saka a daɗi. Ana iya saka a daɗi, gobe a ce malam notice da aka baka ya ƙare, yau an sallame ka. Akwai daɗin da za a saka a ce ka zauna har abada babu mai tsangwamanka. Akwai bambanci. Wannan shine yardan Allah. Idan sun shiga nan ba a canza musu, ba a sauke su, ba a ba su notice, zaman baya ƙarewa, kuma babu mutuwa. Yarda dai gaba da baya. Wa jannatin, ga gonannakin aljanna, shi yadda suke so a cikin su, ga shuke-shuke. Kai lakum, su dai suna da fiha a cikin gidan aljannan nan na'imun, ni'iman da ba a isa a iyakance ta ba sai Allah ya faɗa. Kuma muqimun, suna madawwama har abada a irin wannan hali, la yamutuna wala yukhrajuna, ba sa mutuwa, ba a fudda su. Fala ai nima ta tabbata. Yace
خالدين فيها أبدا.
Yace mana
إن الله عنده أجر عظيم.
wannan duk ƙarin sitam ne, domin da aka ce nahum fiha na'imun muqimun, ai dawwama ake nufi har abada. Allah bai tsaya ce khalidina fiha. Yanzu kowa ya fahimci irin daɗi da ni'imar da suke. Allah ce to suna madawwama a cikin wannan din abadan, har abada. Sai ya kawo kalman da ba sa da cikin kalmomi, abada ita ce ba ta da iyaka, ba ta da ƙarshe, ba ta da gaba, ba ta da ƙarewa. Kawai ka ɗauki abada abada ne, ka huta. Inna Allah, lalle Allah, indahu, a wurinsa ne kaɗai, ajarun, walada yake, azimin, wanda yake mai girma, wanda in an zame shi ba za a fita da shi ba har abada. Sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in dai kun yi imani na gaske, kun yadda kuma kun kulla alƙawarin imani da Allah, kun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kun yi imani da alƙur'ani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, la tattakhidhu, kada ku riki aba'akum, ubanninku waɗanda suka haife ku, wa ikhwanakum, da ƴan uwan haifuwanku ko ɓangaren uwa ko ɓangaren uba, kar ku riƙe su auliya a masoya fi dinihim, a cikin addininsu. Ka ce kai tunda iyayenka ne, tunda ɗan uwanka ne, tunda ɓangaren uwa da uba, kai kana tare da su cikin addininsu ba addinin Allah ba. Kar ku yi haka, inji Allah, in ga kun yi imani. Da sharaɗin inistahabbul kufra, in dai suka zaɓi kafirci a matsayin addininsu alal imani, a madadin imani da Allah da Alƙur'ani da Annabi Muhammadu. Allah ce to in dai kun yi da kun imani, in ji Allah ce ku gani a ƙasa, kar ku riƙe su, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man yatawallahum minkum, wanda duk ya rungumi Iyayensa ko ƴan uwansa ko dangin ɓangaren uwa ko na ɓangaren uba, minkum, daga cikin ku da kuka ce kun yi imanin Allah, ce fa ulaika, irin waɗancan ƙarya suke, humu zalimu da su ne azzalimai munafukai. Domin addini zai sa baka ɓangare ɗaya da babanka, addini zai sa baka ɓangare ɗaya da ƴaƴanka, addini zai sa baka ɓangare ɗaya da danginka na ɓangaren uwa ko na ɓangaren uba. Wannan ya faru duk fakukukan ya kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, zaka samu Annabi da sahabansa waɗansu ma ba shi da dangi da su, amma sun imani suna tare da su. A ɓangaren kafirai zaka samu dangin Annabi a ciki, wasu ma bafanunsa ne, ɗan uwan babansa. Ni aka yi? Annabi na gefen nan, suna gefen nan, wai in sun samu Annabi za su kashe. Alan kaji, ashe addinin musulunci shine ɗan uwantaka wanda yake mai dogewa har kiyama ta tsaya, har ranar tashin kiyama. Ɗan uwa musulmi, duk waɗanda suka zaɓi kafirci za su cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, za su cutar da addinin musulunci, za su musguna wa Alƙur'ani. Ko da ɗan uwanka ne, Allah ya hore ka, kar ka riƙe su a matsayin ɗan uwa na addini. Duk wanda ya rinƙibe su irin wannan, to fa ulaika humuz zalimuna. Allah ya ce wa'ancan su ne azzalimai. Sai ya ce:
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Ya ce mana Ya ce Ya ce mana malam
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce, ya Rasulullahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, ka gaya musu, idan kuma in kana aba'ukum, idan ubannin naku da suka haife ku sun kasance, wa abna'ukum, da ƴaƴanku da kuka haifa sun kasance, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku na haihuwa yayu ko ƙanne sun kasance, wa azwajukum, da matanku da kuka aura sun kasance, wa ashiratukum, da danginku na ɓangaren uwa da ɓangaren uba sun kasance, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar nan da kuke aikatowa don ku tara kuɗi da ita ta kasance, wa tijaratun, da kasuwanci da kuka kulla, kowa ya kakkafa wuraren sana'a sana'a, gashi nan takashauna, da kuke tsoron kasadaha, yankewar abun. Misali yanzu an rusa kasuwanni, wasu masu kuɗi sun dawo ba masu kuɗi ba. Haka ne ko ba haka ba? To ire-iren wannan kuna tsoron wannan, ku yi hijira ku koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuna ga ku bar wuraren kasuwan ku yanzu ku bi Annabi Madina. Ina harkan ku? Ai harkan ku za ta tsaya. To irin harkokin da kuke tsoron su tsaya, to tun zamanin Annabi har zuwa yau, in abu ya kamantu da haka Allah yake magana. Da kuke tsoron yankewansa akan addini, gara ku rungumi wancan ku kibin addini. Wa masakinu, kai da gidaddadin da kuka gina, tarabbauna ha, da kuka yadda da su iri yadda kuke so a ranku haka gidajen suke. To idan wannan abubuwa duka habba ilaikum, shine mafi soyuwa gare ku, minallahi, fiye da Allah, wa rasulihi, fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa jihadin fi sabilihi, da yin jihadi, ayi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, musulunci ya ɗaukaka. In dai su suka fi muku akan addinin Allah ku kare shi, fatarabbasu, to ku je ku jira. Wannan abun duk akwai ranar da babu shi kwata-kwata, sai nafsi nafsi. Ku je ku zauna ku rungume su ku bar na Allah ɗin, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo bi amrihi, ai bi azabihi, da azabansa. Mala'in lokacin yayi kuma magana ta ƙare. Duk abin da aka kirgan nan babu abun da zai kare karan nan kuma. Iyayen da ƴaƴan da ɗan uwa, ɓangaren uwa da ɓangaren uba, da kasuwanci da dukiyar da aka tara gaba ɗaya, in an wayi gari a irin wannan, falan tuguni ankum shay'an, ba za su kare muku komai ba. Wallahu Allah La yahdi, bai shirye da alqauma mutane alfasiqina fasikai, waɗanda za su bi son zuciyar mutane su bar addinin Allah ta ce. Sai ya ce,
لقد نصركم الله في موادن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رهبت ثم وليتم مدبرين.
Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu, ya ku sojojin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ku sahabban Annabi Muhammad ridwanullahi alaihi, amincin Allah ya ƙara tabbata a kanku. To ku laqad nasarakumullahu, lalle haƙiƙa ai Allah ya taimake ku fi mawa'ina kasiratin, ai a wurare da yawa, wuraren yaƙuƙuka daban-daban daban, domin yaƙuƙuka akwai wanda Allah ya faɗa, akwai wanda Allah bai faɗa a Qur'ani ba. Allah ne ya tabbatar laqad nasarakumullahu, ya taimake ku fi mawaqina, a cikin wurare kasiratin mai yawa daban-daban. Kai wa yawma Hunaini, ku tuna taimakon da aka muku a ranar yaƙin Hunaini. Wadin ne, wato ismul makani Hunaini, makanu baina Makka wa Ta'ifa. Ko yanzu ka je ka ce akai ka Hunaini, a Makka za a kai ka. Filin yana nan har yanzu, dan uwa musulmi. Dan haka ku tuna tsakanin Makka da Ta'ifa Hunaini take. Yace to ku tuna ma bayan wurare da yawa, ku tuna taimakon da na muku, inji Allah yake faɗa wa sahabban Annabi ranan Hunaini, idh a'jabatkum kasratukum, lokacin da musulmi kuka ga kun yawa, har ma yawan ku ya ƙawatar da ku, kuka ga ma kai karnan nan za ku gama da su ko Allah bai ma sa hannu ba, kuka yi alfahari. Malam, kaji abin da ya samu musulmi. Har ma maluma suna cewa su dubu dubu abin nan ne, su 10,000, wai kafirai kuma 4,000. Kaka tambaye ni aya, Alhaji Muhammadu. Maluma ne suka faɗa. Allah dai ya ce yawan ku ya ƙawatar da ku, kuka yi alfahari. Me ya faru? Allah ya ce falam tuguni ankum shay'an, ai falam tuguni ankum kasratukum shay'an. Sai aka wayi gari wannan yawan naku bai kare muku komi ba. Malam, ku ji abin da Allah ya musu. Shi yasa Allah bai son mai alfahari. Eh, kware da gaske, da aka gwamza da ku da arnan da kuka ga kun rena su, kuka yi alfahari, wa baqat alaikumul ardu, take ƙasa ta yi kunci a kanku saboda tsoro. Allah ya ce bi ma rahubat, duk da yalwan ƙasar, in ka gudo kaga in ka shiga gidanka ma a hannu kake, sai ka wuce gidan. Tsoro ya riga ya kama, in ka shiga gidan gani kake arna za su biyo ka ciki su matse ka, sai su yi ta wuce gidan saboda tsoro. Ko a nan ma yana faruwa in tsoro ya tsoro. To irin wannan ya samu sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sa amizani sabon manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah shi bai son alfahari, inna Allah la yuhibbul farihina, Allah baya son masu alfahari. Yasa in Allah ya ga daga Qur'ani kai alfahari, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce summa wallaitum, sannan sai kuka juya baya, kafirai na ganin ƙeyan ku ya sahabban Annabi, mudubirina, kuna masu juya musu baya, suna kallon gudun ku za ku tsere. Malam, kafirai na tsaye. Malam, kaji abin da Allah ya musu. Amma ni
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا.
Yace mana
وذلك جزاء الكافرين.
Thumma amin ba'dal hazimati, bayan an rusa ku kun gudu sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, manzon Allah ku bai gudu ba, yana nan ya da uku fi ukhrakum fa asabakum gamman bi gammin likai la tazanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'maluna. Manzon Allah bai gudu ba, gwarzon Allah kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce yana tsaye yana kiran ku, ku dawo ga mu nan. Afa ina sun watse malam. Summa sannan anzalallahu, Allah ya saukar da sakinatahu, natsuwansa da kwanciyar hankali, ala rasulihi, akan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa alal mu'minina, Allah ya saukar da natsuwan kuma akan su mu'minai. Ta wace hanya Allah ya shawo wannan al'amari?
Yace wa anzala junudan, take Allah ya saukar da wata irin runduna, wacce wannan runduna lam tarauha, kai annabi da kai da sahabbanka ma ba ku ganta ba. Mala'iku da ya sauko da su fa malam yaƙi ya sake ɗinkewa, wa azabal ladina kafaru. To a nan fa Allah ya azabtar da kafirin nan, ya sa musulmi suka sassara su gama da su. Wa zalika, ko da ma abin da aka musu a wannan Hunaini, bayan Allah ya saukar da natsuwa, jazaa'ul kafirin shine sakamakon kafirai waɗanda suke so su danne Annabi Muhammadu, su danne Alqur'ani, su danne addinin musulunci, su danne musulmi, dama sakamakon su kenan. To musulunci kullum muna cewa shi baya takala. Eh, amma in aka ce za a hana shi kuma za a tsanguma masu shi, to sai Allah ya ce an ba su dama su tare tashi su kare kansu, wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Su je Allah zai taimake su ko da su kaɗan ne. Sai ya ce mana
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Thumma bayan wannan abubuwa ya auku, idan ba ku manta ba, ai sura ta ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah ko wa ma'awahu jahannam wa bisal masir. To don haka bayan an gudu gudun wajen yaƙi laifi ne, laifin ma babba a cikin laifukan duniya, inji Allah. Thumma bayan wannan abun da ya faru, ya tubu Allah, sai Allah ya biyo kuma yana karɓan tuba min ba'dihi, bayan wannan rusa su da aka yi, zalika wancan rusawa, alaman ya sha'u, akan wanda ya ga dama. Ya karɓi tuba daga su sahabban annabi da suka yi laifin gudu, sannan ya karɓi tuba daga wajen kafirin, domin bayan yaƙin kuma wasu kafirin masu musulunta. To duk Allah ya tattara ya ci gaba da karɓan tuban su, don dama suratu taubati sunanta. Wallahu Allah gafurun, ai mai gafara ne mai tausayi, rahimun mai jinƙayi ga bayinsa ga wanda suka tuba. Yace
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Yace mana
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. إن الله عليم حكيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, sura ta ba da labarin yaki, tace to ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani, innamal mushrikuna, dukkan mushrikai masu bautan gunki a Ka'aba, masu bautan gunki a cikin birnin Makka, najasun, najasa ne, kashi ne, kazantattu ne. Fala yaqrabul masjidal harama, kada su sake kusantar masallacin Allah mai alfarma, ba'da amihim, bayan wannan shekaran su, haza wannan da aka ba ku sanarwa. Wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbari anna Allah bari'un. Daga wannan shekara ta hajjul akbari da aka yi, to daga nan yanzu kafirai kasu sake kusantar masallacin Allah mai alfarma, inji Allah, domin su najasa ne. Wa in khiftum ailatan, ku mutanen Makka, ku muminai waɗanda kuke kula da Kaba, waɗanda kuke kula da Makka musulmi, idan kun ji ailatan ay faqaran, kun ji tsoron talauci shine aila, fa sawfa yughnikumullahu. Duk da haka kar ku bar kafirai nan su zo don samun kuɗin shiga, don menene an yi hasara, kar ku damu, domin tun zamanin jahiliya in an zo aikin haji Makka kuɗi take samu. Masu kasuwancin su za su yi ciniki da baki, domin Makka tun da Annabi Ibrahim ya fara aikin Makka ba a daina ba har yau. Tun da ya fara har zamanin jahiliya aka ratso ba a daina aikin haji ba. Ba a daina ba. Har eh? Ban ji ba? Da yawa. A'a, ba shi nake magana na corona ba. A'a, nace tunda Annabi Ibrahim ya yi aikin haji ba a taɓa daina aikin haji a corona a duniya ba. Ai ko na corona dole sai an je. Ai shi wannan ɗakin alƙawari na Allah ne ai. Eh, alƙawari ne na Allah. Ko da corona dole sai an je, ko da a tsare ko mutum 10 su shiga su yi. Ba haka ake yi ba. A ce mutum 50 su zo su yi.
Amma dai a bar gindin Kaba babu kafa, Allah ba zai bar wannan ranar. Allah ba zai bar wannan ranar ba. Don dama Allah ya yi masa alƙawari wannan ɗaki ne. Wato baitul harami, baitul lahil harami, wannan bai rabuwa da kafa ko da kaɗan ce. Duk da corona ai dole sai an yi. Ba tsari suka yi ba ne? Za ce biyar su zo su yi, in su yi sannan su fita, waɗancan kar a dakatar da su na wannan. Haka dai aka yi har yanzu haka ake yi. Sai dai ɗan kaɗan kaɗan, amma Allah ya yi wa wannan ɗakin alfarma, ya ce wal baitil ma'amur. Ɗaki ne wanda yake abun rayawa ba zai rubu da kafa ba. Ba zai rubu da kafa ba. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan kun ji tsoron ailatan talauci, ya ku mutanen Makka, saboda kuɗin shiga da ciniki da ɗan kasuwan ku suke in baƙi sun shigo, to kar dai ku bar mushrikai su zo. Fa sawfa yughnikumullahu, da sannu Allah zai wadatar da ku min fadlihi ay min malihi, daga dukiyansa. In sha'a, in ya ga dama, ko akwai su ko ba akwai su ba, in Allah ya ga dama zai azurta ku. Idan ya ga dama kuma ko akwai su sai hana ku. Inna Allah, lalle Allah, alimu, masani ne bi ahwalikum, da halayenku, hakimun, goni da zartar da hukuncinsa, sai hukuncin da Allah ya yanke. Yace
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Kuma da Allah ya faɗi wannan aya, Allah da hikimansa, duk da mahukuntan Saudiya a yanzu suna hulɗa da Turawa, suna hulɗa da Yahudawa, kuma za a yi jekadanci, za a yi kaza. Amma dai Allah ya tsare har yanzu Makka kafiri baya shiga. Su da kansu suka kafa sambol, in an baro Jidda an sauka, in ma a mota kake to za ka ga sambol. An ce wanda ba musulmi ba baya shiga nan. Sai dai ya shiga rigan musulunci ba a sani ba ya shiga. Da munafurci.
Kuma wannan na yanzu ya kai Trump.
To ka gani, ka gani. To don haka ba ya kai shi cikin birnin Makka ko?
Yana nunawa yana cewa wannan gurin shi zai jawo mana matsala ba.
Na ga kaset ɗin nan.
Ai tun daga wannan ne abubuwan Aka
Aka rufe Makka. A lokacin da ai muke tafsirin bara da na wuce, da ya wuce aka turo min kaset ɗin.
Yana cewa waɗannan su za su
A TV ne irin na bango da ƙaton TV, shi Trump da kansa da ‘yan makarrabansa ya tashi ya ɗauki tsinke yana nunawa.
To ai wannan yaron ne yanzu shi ne ya kawo ko yanzu
Ya ce yana cewa don an fassara kaset ɗin da Larabci ko bidiyo ne.
Yanzu mata suna tuƙi suna komi inda ake
Yana shi shugaban Amurka da ya sauka yana cewa ku dubi taron su. Yana ce wannan taro sai ya zama mana haɗari nan gaba.
Kuma an buɗe kulan-kulan.
Sai ya ce to sai ya ce to wani irin mataki za mu ɗauka don mu dakatar da wannan taro?
Amma an yi
A ƙasar da na ji kenan. Sai yake cewa amma za mu shawara da abokanmu musan matakin da za mu ɗauka. Wallahi malam da na kasa ina yankali ya tashi.
Shi ne yanzu ba ba a yi Kulan ga su.
Yana ta ya ce ku dubi taron nan. Yace taron nan sai ya zama musu haɗari nan gaba su annan.
An coci an yi.
To kaga abubuwa ɗan uwa musulmi.
Yanzu ba makan
A Riyal ne, amma dai sai dai Najadu can Riyal. Eh, a Najadu ne da Jidda, akwai kafirai a Jidda, akwai kafirai a Najadu can birnin Riyal inda sarki yake. Eh, amma Makka ne har yanzu ba a shiga, sai dai mutum ya shiga musulunci.
Eh, mata suna suna yawo da
Eh. Duka wannan sun yi shi kwanakin bayan, duk sun ba su izini, da ai an hana. Eh, amma dai Makkan, birnin kokon Makkan nake ce Allah ya tsare. In kaga kafiri to ba a san shi ba. Har yanzu a hukumancen ma ba a bari. Dama sambon ne gashi nan. Zaka fi ka je Jidda, zaka fi ka je ko Madina ma zaka iya zuwa, amma birnin Makka sun sa sambon. Inda kafiri a ciki har yanzu to sai dai in ya sa rigar musulunci ba a sani ba. Dan uwa musulmi, Allah ce wa in khiftum ailatan, idan kun ji tsoron talauci, Akan arna don ba su zo ba, to kar ku damu, fa sawfa yughnikumullahu, da sannu Allah zai wadatar da ku, min fadlihi, daga fadlin sha'i ya ga dama. Inna Allah, lallai Allah alimun, masani ne da halayen ku, hakimun, kuma gwani ga tsara dokoki. Sai ya ce ni eh to qatilul ladina la yu'minu billahi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ku yaƙi alladina, waɗanda la yu'minuna billahi, waɗanda ba sa yin imani da Allah, ba su yi imani da Allah ba, kuma sun ce mai imani da Allah ba zai yi ba. To za a lafiya. Wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da ranar ƙarshe za a mutu a tashi a yi hisabi, akwai wuta akwai aljanna ba. Wala yuharrimuna, ba sa haranta ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramtar da abin da Allah ya haramta da manzon Allah san, domin haramci in ya taho daga Allah babu inda zaka ji shi sai bakin manzon Allah. Allah ya halatta kaza, Allah ya haramta kaza. To su wayannan da ake nufi ku yaƙa ba sa haramta abin da Allah da manzo suka haramta, ai a cikin littattafansu a Taura da Injila. Nan gaba za ta ce mana ga waɗanda ake yi maganar da su. Wala yadinuna, kuma ba sa addini dinal haqqi, addini na gaskiya, addinin musulunci, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin Alqur'ani. Su waye wayannan? Allah ya ce min albayaniya, min din bayani kenan. Waɗanda nake faɗa min alladhina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafin nan, Yahudu wan Nasara. Ku yaƙe su tunda suka yi wannan ƙulli, hatta yu'tul jizyata, sai an fi ƙarfin su sun zo suna ba da jizya, haraji, an yadin, hannu da hannu ba sako ba. Su tara haraji su kawo muku hannu da hannu a ɗaukaka addinin musulunci da shi, su ba da wa hum sagiruna, suna kaskantattu. Domin gefen Madina gaba ɗaya Yahudawa ne, kuma garin su ne. Shugabansu ba Yahude ne kafin ma annabi ya hijira sallallahu alaihi wasallama. Bangaren Madina na ake samun Bani Quraiza, na ake samun abin yan Haibara, na ake duka Yahudawa ne wannan gefe duka gaba ɗaya. A shi yasa aka rasa ina ne ƙasar su. Duk gefen Madinan nan Yahudawa ne, su suka haɗa kai da arnan Makka. Wanda kuke jin maluma, kar ka tambaye ni, a suna cewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salula ai ba Yahude ne, shine sarkin Madina a lokacin. To suka ce lokacin da manzon Allah ya dawo, kaga abun ba zai masa daɗi ba. Ga Annabi Muhammadu, waye zai sarauta? Manzon Allah daga Allah. To wannan abun shi ya faru tsakanin su, suka yi ta kulle kulle duk Madina dama gefen su Yahudawa ne, har yanzu Yahudawa ne, dan uwa musulmi. To waɗannan Allah ya ce a yaƙe su hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna. Sai ya ce
وقالت اليهود عزير بن الله، عزير بن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Tambaye ka warsu kake ko? Ya ce mana
ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Wa qalat al yahudu, Yahudawa sun ce Uzairu ibnullahi. Ina su kake idan kuwar su kake Uzairu ibnullahi, suka ce Uzairu dan Allah ne, yanke direct. Wa qalat an nasara, nasara kiristoci suke ce Almasihu ibnullahi, Isa Almasihu dan Allah ne. Malam, mutane jinsi biyun nan ga abin da suka faɗa. Allah ce zalika, wancan zance da suka ce Uzairu dan Allah, Almasihu dan Allah, qauluhum, maganan su ne, zancen su ne, bi afwahihim, da bakunan su, ay min al-kadhibi, na ƙarya. Yudahiquna qaulal ladina kafaru, ay yushabihuna qaulal ladina kafaru. Waɗanda suka ce Uzairu dan Allah, Isa dan Allah, maganan su tana kama da maganan alladina kafaru, waɗanda suka kafurta, kafuren Makka, daidai da maganan su min qablu, kafin su wayannan su zo Uzairu dan Allah, Isa dan Allah, kafuren Makka tinin sun ce Lata da Uzza da Manata thalithata, wasu ma suka ce mala'iku ɗayan Allah.
In ji Allah. To wannan zancen su yayi kama da juna, in ji Allah. Kai Allah ya ce da waɗanda suka ce Almasihu ɗan Allah, Uzairu ɗan Allah, ko kafirai da suka ce su Lata da Uzza duka an jingina wa Allah, ko waɗanda suka jingina ma aljanu, waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, ire-iren waɗannan duka qatalahumullahu, Allah ya la'ance su. Allah ya tsine musu, ba su da hujja. Anna ta ina yufakuna ake karkatar da hankalinsu har suke yi wa Allah irin wannan ƙarerayi? Yaushe aka yi bikin Allah? Yaushe aka san matar Allah? Yaushe Allah ya zama mutum balle ya buƙaci mata har ya haihu? Wannan Allah ce gagaran su ce ta ƙarya suka jingina wa Allah. Sai ya ce
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Ya ce mana
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakhadhu, su ne waɗannan Yahudu da Nasara sun riƙi ahbarahum, manyan malumansu na Yahudawa, wa ruhbanahum, da ruhubanawansu, wato pastoci da bishop bishop nasu su Nasara. Duka sun tattara sun riƙe su arababan, su ne masu tsara musu addini ba Allah ba. Abin da yake cikin littattafan su ma ba ruwansu da shi, inji Allah. Min dunillahi, suka bar Allah maimakon tsarin Allah. Kai wal masih habna Maryama, suka riki Isa dan Maryam a matsayin Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma umiru, alhali Yahudu da Nasara tun zamanin addinin su a cikin littattafan su ma ba a umurce su ba illa li ya'budu ilahan wahidan, sai dai su bautawa abun bautan nan guda ɗaya, shine Allah. Wanda wannan abun bauta guda ɗaya an riga an sani tun zamanin da, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, la ilaha, babu abin bauta wanda zai tsara doka a bita a shiga aljanna, a taka ta a shiga wuta, tun zamanin su, illa huwa, sai dai Allah. Don haka subhanahu, sarki ya tabbatar ma Allah da irin faɗe-faɗen da suke yin nan, amma yushriku na gabanin duk abin da suke yin shirki da Allah. Sai ya ce
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Ai wannan irin faɗe-faɗe da suke yi, Allah yana da ƴaƴa ko a'a, Isa ɗan Allah ne, Isa abun bauta ne, yuriduna, suna so ne an yi kufi nuran lahi, ai su bunne su bushe nuran lahi, hasken Allah. Yuriduna an yi kufi dinan lahi, suna so su bushe addinin Allah ne. Yaushe addinin Allah zai zama da alloli irin wannan? A ce Uzairu Allah kuma ɗan Allah, a ce Isa ɗan Allah kuma ɗan Allah, wace magana za a ɗauka? Sannan a je a ƙago alloli da alloli nawa za mu riƙe a addinin mu? Idan aka riƙe Allah da ya wuce ɗaya addini, ko wani addini ne ya lalace. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Ba ma alloli da yawan nan ba, Allah ya yi gargaɗi ga musulmi, Allah guda biyu kar ku yadda ku riƙe shi. Allah ɗaya ne, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, khaliqus samawati wal ardi, mahaliccin sammai da ƙasa. Duk duniya da wanda ke shirkan da wanda ya haɗa Allah da wani, dukkansu ba wanda ya isa ya tabbatar akwai wanda ya sama da ƙasa in ba Allah ba. Duk allolin da aka ambata, da na annabawa da na mala'iku da na lata, babu wanda ya isa ya ce su suka yi sama da ƙasa. Don hankali ma ba za su iya ko za su iya? Allah ya ce wa ya aballahu, wato da bakunan su suke faɗan wannan, wa ya aballahu, Allah ya ƙi illa an yutimma nurahu, sai ya cika addinin sa, shine hasken sa. Walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ki. Yo ai in kace Allah ne wani abun bauta ne, ai ya kasa. Eh, ka tambaya tukun, shi ya kansa ne ma tukun. In akwai wanda zai iya kansa ya zama Allah? Babu. Kaga ko nan kawai aka tashi an faɗi, wanda kace dai shi Allah, a tambaye shi shi ya kansa, shi ya iyayensa, tunda dai wanda kace Allah nan yana da uwa da uba. Akwai rashin hankalin da ya bi wannan? To kaga kenan wannan batan basira ne. Allah ya ce anna yufakun, ta ina ma aka juyar da hankulansu suke irin wannan ƙarerayi ga Allah. Sai ya ce
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
na'am Wallazi shine dai arsala rasulahu, Allah kenan fa ya aiko ya turo annabinsa manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bil huda bil qur'ani, da alqur'ani. Eh, ko mai qawaidi ya ce ja Muhammadu ja bil qur'ani. Eh, Muhammad ya zo da alqur'ani. Wannan maganan ba ta da shakka ɗan uwa musulmi. Bil huda da alqur'ani. Alif lam mim dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratil mustaqim. Alqur'ani kenan. Wa dinil haqqi, da addini gaskiya, huwa dinul Islami. Shine addini wannan huda alqur'ani, dinul haqqi addinin musulunci. To Allah yanda ya daure masa gindi haka, yuzhirahu, yayi ne don ya rinjaye da shi, ya bashi ƙarfi, ya bashi rinjaye ala dini akan kowane sauran addini. Kai kullihi gaba ɗayansa inda addini a duniya Allah ya kawo musu don ya samu rinjaye, inji Allah. Walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai masu haɗa Allah da wani addinai daban-daban sun ki, wannan kalmar ta Allah sai ta tabbata. Inda kuma za ku gane manzon Allah an yi sanda shi kadai ne musulmi a cikin garin Makka. Domin lokacin da mala'ika ya zo masa ba kowa, aka zo aka ce shi manzo ne, an kawo masa alqur'ani, an kawo masa musulunci, sannan amanar rasuli ma unzila ilayhi, ya yadda da abin da aka kawo masa. Kafin ma wanda aka ce Abubakar ko Umar ko Aliyu ko waye, ai daga baya ne, ƴan uwa musulmi. Amma yau dubiyan da musulunci ya lalace. Eh mana, ba su gani ba anna na'til arda nanqusuha, da kaɗan kaɗan muna kautowa, muna ƙaro nan, muna yaguwa, muna haɗa da musulunci. Yau akwai inda ba musulunci ne. Yau kafiran duniya kuka suke, masallaci sun mutu yawa a garin su, kiran sallah ya dame su, kuma babu yadda za a yi. Haka za a yi sai Allah ya rinjayar da wannan al'amari, ɗan uwa musulmi. Haka Allah ya alƙawari. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Ya ce mana,
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ko ya ku waɗanda suka yi imani, kuka yadda da Allah, kuka yadda da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuka yadda da alqur'ani, ya ce to ga labari, inna kathiran, lalle da yawa, min al ahbari, daga manya-manyan maluman Yahudawa, war ruhubani, da manya-manyan maluman Nasara, ga ɗabi'ansu. Ana so ku kar ku yi haka ummata Muhammadin. La ya'kuluna amwalan nasi, suna cin dukiyar mutane bil ba'il, ta hanyar barna da damfara da zamba cikin aminci da yaudara, shine bil ba'ili. Wa yasudduna an sabilillahi, bayan sun karɓi kuɗaɗen mutane da irin wannan hanya, kuma suna kange mutane daga hanyar Allah, kuma su ce musu kar ku yadda da Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kaji ɗabi'ansu, suka ɓoye duk siffan annabi da take nuna annabi Muhammadu, da take nuna na'aƙinsa, wanda in ka gan shi a hanya ma za ka ce shi ne. Gaba ɗaya suka kange mutane, suka hana su ganewa, sai dai su karantar da abin da ba littafin ya karantar ba. Malam Allah ya ce ka ji ɗabi'ansu kuma munin annabi Muhammadu. Wallazina, waɗanda kuma yaknizuna dhahaba wal fiddata, suke tara az-zahaba wal fiddata. Az-zahabu wal fiddatu humal asalani. Zinari da azurfa su ne asali, duk kuɗin duniya sun biyo bayan waɗannan. Da takaddun ina ne, da takaddun wace ƙasa ne, da mai darajar da marar daraja, gaba ɗaya Allah ya faɗi asali wanda suke taskance zinari wal fiddata da azurfa, iyakan darajar dukiya ta ƙare, duk abin da zai biyo baya biyo. Ma'ana waɗanda suke tara dukiya, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ciyar da ita domin ɗaukaka kalmar Allah, amma ga dukiya. Allah ce fa bashirhum, annabi ka ba su labari in an game da su a kiyama, bi azabin, suna da wata irin azaba, alimun muji'un, wanda ciwon ta ba a taɓa jin irin ta ba, shine alimu, shine ma da muji'un, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Yace
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce a yaushe ne za a musu haka? Yauma yini ne da zarfun wato abin zarfu zamanin maf'ulun fihi mansubun bil fatahati li fi'lin mahdhubin taqdiruhu wa dhakkirhum ya rasulullahi. Annabi Muhammad, wannan rana ba ta da kyau gare su, ka gargade su yinin da yuhuma alaiha, ayyuhuma daga hamimun ne, ayyuhuraqu alaiha, za a kona su akan dukiyar ɗan uwa musulmi. Yuhuma fi'lun mudari'un marfu'un bid dammati al muqaddarati ala al alif mana min zuhuriha at ta'azzur wa na'ibul fa'ili mahdhufun taqdiruhu hum ko huwa. Allah ya ce za a ƙona su a kan dukiyar a ina? Fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama. Wato Allah ya gwada maka za a narkar da ita ta zama lakan wuta. Wato kuwa biha jibahuhum, za a riƙa manna musu ita a goshunansu. Wa junubuhum, za a riƙa manna musu ita a gefensu. Wa zuhuruhum, za a riƙa manna musu ita a bayansu. Malam dai a haɗa bihi quradiquha, musifan wannan bala'i ya kewaye su, gefensu da gefensu, gabansu da bayansu, malam cikin musifa ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da sun fara ƙara wayyo wayyo, Allah ya ce a hala wannan abun da ake muku ma kanastum, abun da kuka tara ne li anfusikum, ga kanku ku kadai, ba ciyarwa, ba sadaka, babu hanyar da addinin musulunci za ta ɗaukaka, babu hannunku a ciki. Allah ce to fa zuqu, ku ɗanɗani ma kuntum, abin da kuka kasance taknizuna, kuke ta tarawa, kuke ta tarawa, ba ku yi amfani da shi ta wannan hanya. Yau shi za ku ɗanɗani azaba. Ɗan uwa, kuma azaban fa ta har abada. Akwai riba ko babu? Ba riba, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Na'am. Ya ce mana
ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Ya ce mana
واعلموا أن الله مع المتقين.
Wannan ayan muta'allaqun bi ayatin sabaqatha. Wannan ayoyi tun daga ya ayyuhal ladina amanu ko a tun daga abin nan wallazina yakanizuna dhahaba dai ita ce ayar dai. Da wannan ayar suna da dangantaka, suna da alaka. Allah ya ce wato wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ciyar da ita domin Allah. Ciyarwa domin Allah ɓangare biyu ne. Akwai zakka wanda ita ce Allah ke kira wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, haƙƙi ne sananne wanda sai an zauna an jajirce an yi maganar sa wannan, inji Allah. Sannan kuma akwai sadaka ta yau da kullum wanda kuke ɗan uwa musulmi, domin ko da ka zauna misali kai kana da dukiya da yawa wanda dole sai kana buƙatan kason kan dukiyanka, sannan ka ga menene zaka iya bayarwa zakka. To idan kai a shekara, malam, ilin masu dukiya ba nake faɗa, idan kai a shekara kana ga in ka cire zakkan nan ka ba da matalauta, yanzu har ta sake dawowa ba za ka yi sadaka ba? Ai ba za ka iya ba ko? Yawwa, kana zaune a gida za a yi sallama, Alhaji jiya ko abinci ban yi ba, ya ce to ina zuwa, ba ya yi zakkan. Alhaji ga matsala ta samu waɗansu kaza kaza ko wani asibiti, ya ce ina zuwa. Wannan abun har a shekara ai ana yin sa. To ɓangare biyun nan su ne ciyar da dukiya, ɗan uwa musulmi. Amma zakka ku sani haƙƙun ma'alum, haƙƙi ne wanda babu wanda ya isa ya wuce aljanna sai wanda ya yi ta. Duk yadda mutum ya kai da ibada, ba zai isa ya wuce aljannar Allah ba, wallahi sai ya yi ta. In ba haka wallahi za a mai da shi.
Za a mai da shi kuma za a tara shi zumratul mushrikina ko da shi da mushrikai da masu Lata da Uzza da masu Isa da Allah su za a haɗa su. Domin ya ce allazina la yutuna zakata ko wa wailul lil mushrikin allazina la yutuna zakata kafiruna. To don haka ashe kin ɗan uwa musulmi, wannan ayoyi suna da dangantaka. Daga nan bayan Allah ya gama ta sai ce to inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Lalle adadin bayyana shuhur ɗin nan bayyana ba wai abin nan ba, shuhur bayyana a ce yau wata ya kama sai ya bayyana ku gan shi. Wannan bayyanan da zai ku gan shi ku ce a yau wata ya kama, shi ake kira ash-shahru. Ya wuce al-hilal, ya wuce Kamaru. Muna da Kamaru ai sunan wata ne, muna da hilal ai sunan jinjirin wata ne. To shuhuru din ake magana, bayyana. Idan ya bayyana a wannan lokaci sai can wani lokaci kuma ya sake bayyana. To irin wannan bayyana Allah yake so ya faɗa muku, yana so ya alakanta da wannan aya da zakka da sadakoki da ake yi. Yace inna Allahi aurin Allah 12 shaharan, bayyana 12. Ka je ka ƙirga, idan bayyana 12 nan tayi to shekara ta cika. Idan lissafin kwanakin shekara za ka yi, za ka samu la yanqusu wala yunqasu wala yuzadu, ba a ƙara su ba a rage su, haka zai tafi maka a lissafi ɗan uwa musulmi. To haka yake fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Allah ya ƙara haka yawma khalaqa samawati wal arda, tun ran da ya halicci sammai da ƙasa Allah ya bayyana wannan bayyana ɗin. Yana so mu yi amfani da wannan bayyana a wajen lissafi. Waje Allah laila wan nahara waje Allah ayatan nahari mubsiratan litawtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisaba wa kullu shay'in. Komi mun rarrabe muku shi daki daki a lissafin nan. To don haka dole ku ɗauki lissafi, in ma na shekara za ka yi, ka zauna ka duba dukiyanka, wai me ka mallaka ne? Idan ka duba ta me ka mallaka, to wani ya kamata ka yi wa fakirai marasa ƙarfi, me ya kamata kuma ka sa sheyanka a cikin ɗaukar addinin musulunci, don ranar gobe kiyama ka taji attajirin da Allah yake yabonka. Idan ba haka ba a lahira ko lissafi Allah ba zai saka ba wallahi. Ya saka lissafi kai ɗansa ne? Ba zai saka. Wallahi ba zai saka ba. Ko a lissafin harkarsa ba zai saka ba. To dole a tashi a yi amfani da irin wannan tsare-tsare da Allah ya mana don mu killace addini mu, kowa ya addini zai samu sauƙi wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan haka za a yi inji Allah. Min ha daga cikin watanni arba'atun hurumun, akwai watanni guda huɗu masu daraja masu alfarma, wanda Allah ke ce yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi. To wannan watanni guda huɗu watanni ne da suka faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma mutane, amma an yi su tun ba annabi, don an yi wata da rana da tiran da aka halicci sammai da ƙasa aka musu kayan su. Amma da tafiya ta yo tafiya, ta wuce Adamu, ta wuce Idrisu, ta wuce Nuhu, ta wuce Ibrahim, har ya zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai Allah ya dakatar da waɗannan watanni guda huɗu, wanda ba mabiya Qur'ani wasu ke tambaya mutum ina suke Alqur'ani. A'a, ai makuwa kai wannan tun zamanin Annabi Adamu alaihi salam shi ma haka ya gansu. Domin shi Annabi Adamu sama da ƙasa ta riga shi, don da ƙasar aka ɗiba aka yi shi, shi ma ya tashi ya ga rana, ya tashi ya ga wata. Idan za ka yi lissafi sai ka faro lissafi, to yaya Annabi Adamu ya kira su, yaya Annabi Idrisu ya kira su, yaya Annabi Nuhu ya kira su, yaya Annabi Ibrahim ya kira su, yaya Annabi Musa ya kira su, yaya Annabi Isa ya kira su, su Annabi Dawud, su Sulaimanu, su Zulkiflu, su Zakariya, su Yahaya, su Yunusa. Yaya kuma Annabi Muhammadu Balarabe ya kira su, kuma yaya Hausawa suka kira su, kuma yaya Fulani suka kira su, kuma yaya Gwari suka kira su, yaya Yarbawa suka kira su, yaya Anyamure suka kira su, yaya Nufawa suka kira su, yaya Bare-bari suka kira su. Kowane jinsi yana da sunan wata. Amma wajen rashin adalci, to tunda kun ce Qur'ani ne, wanne ne arba'atun hurum? Yaren babanka ne? Kai Balarabe ne, ba Hausa kawai ba. Waje a nuna Qur'ani bai cika ba. A wannan ai ta'annuti ne. Gane Alqur'ani Cewa ba sunan watanni a Alƙur'ani shine Ƙur'ani bai cika ba. Shine Ƙur'ani bai cika ba. Wannan duka shiriri ta ne, ku gane lissafin da Allah ya ɗora mu ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wali ta'lamu an ari ma ya kawo irin wannan wali ta'lamu adadin sinina. Eh, ko yaya ma ayan take in kun tuna ta? Allah ya kawo ta abin nan ma. Har ita ma ta faɗi wannan ta'lamu adadin sinina ko? Yunusa ne ko? In ka tuna ta. To don haka Allah ya ce subhanahu wata'ala bayyana irin wannan in kuna kirgawa bayyana 12 ne, a ce ya bayyana, in an sake dawo a ce ya bayyana. Idan kun ƙirga 12 zai ba ku kwanakin shekara, zai ba ku kuma wata 12 in ji Allah tabaraka wata'ala. Kuma ya yi shi yawma khalaqa samawa min ha arba'atun hum, daga ciki akwai watanni. Sahabban annabi da aka zo suka ce masa to yas'alunaka an shahril harami italibi, yanzu wata mai alfarma ba ma ashhur din ba aka kira asharul harami, watan da duk muka mai da shi wata mai alfarma, muka yi alkawari babu yaƙi tsakaninmu da musulmi ai da arna, to yanzu kitalin fihi za mu iya yaƙi a ciki. Allah ce kul ka faɗa musu wata mai alfarman da duk kuka kulla alkawari ma'anarsa shine wata mai alfarma, ku musulmi kar ku saba alkawarin nan. Idan kun saba alƙawari kuka je kuka yaƙi arna bayan alƙawari, to kun keta wata mai alfarma. Allah ya ce musu qitalun fihi kabir, yaƙi a cikin wata mai alfarma kabirun, ai huzifa anil mudabi wasu bita ala tanwini, ai kabirul ithmi. Ai yaƙi a cikin wata mai alfarma wanda duk kuka yarjejeniya da arna kuka je kuka balle shi kuka yaƙe su, ai babban laifi ne. Amma sai Allah ya ce musu wasaddun an sabilillahi, amma kange mutane daga hanyar Allah, wa kufurin bihi da kafircewa Allah a cikin wata mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu da kuma kudda mutanen masallaci daga cikin masallacin a cikin wannan in dai kafure za su yi, to akbaru min alqatl, ya fi ma yaƙin laifi. Don haka kar ku ba su, idan za su yi wannan abin to ku yaƙe su. Shine Allah ce fa in qatalukum, in dai sun yaƙe ku, wato fil shahril harami faqatuluhum, ku yaƙe su kuma. Kar ku tsaya maka tufatul aidi, ku dunkule hannu su zo su illanta ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan wata mai alfarma da suka je al-muharram, ay zulqida, zulhajji, wane ne? A'a, wannan jerawa ne irin nasu. Duk watan da musulmi ba ma zamanin annabi ba ko zamanin yanzu ne muka yarjejeniya da kai ka zo ka saba yarjejeniya na ka keta wata mai alfarma. Musulmi alƙawarin da duk ya kulla a watan da ya kulla, to wannan watan wata mai alfarma ne mai daraja a wajensa, ya tabbata ya isar da wannan alƙawari. Idan ba haka ba ya keta wata mai alfarma. Wannan shine ma'anar wata mai alfarma. Allah ya ce na'am.
Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an
Masha Allah mala wal qamara nuran adada sinina wal hisaba.
manazila lita'lamu
Huwa allazi ja'ala ash-shamsa, barakallahu fika, huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an. Shi Allah shine ja'ala, ay khalaqa wa ja'ala, ya halitti ranan kuma ya sanya muku ita diya'an ta zama fitilla wurin haske. Wal qamara kuma ya haskata muku wata, ya sanya muku nuran haske mai sanyi babu kuna. Yace wa qaddarahu manazila, rana aka kaddara mata masaukinta, wata aka kaddara mata masaukinta, kowanne yana da masauki, wani lokaci su koma kudu, wani lokaci su dawo nan. Sannan kuma ranar idan ta yini yau ta je ƙarshe, ta je manazila, sai dai wata da ita wannan ta wuce sai tashin kiyama, sai dai wata. Haka ne, sai gobe kuma a ce rana ta mata fito ta yau, dole a sa mata rananta daban ba wata waccan ba. Idan sati ya wuce, shi ma ya wuce, sai dai tashin kiyama. Idan shekara ta wuce, ita ma ta wuce, sai dai tashin kiyama. Haka canji zai ta zuwa muku ɗan uwa musulmi. Allah ya ce haka ya jera su, li ta'lamu adada sinina, kawai don ku san adadin shekaru, ku ƙirga yau shahara kaza, wata kaza, yau rana ta kaza. Li ta'lamu adada sinina, don ku san adadin shekarunku, wal hisaba, da duk lissafin da ake yi a duniya. Ku ji bai wanda Allah ya mana. Ita adadin wal hisaba ya ce me gabanta? Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Wannan duk abin da Allah ya mana, Allah ce bai halicci wannan ba illa bil haqqi, illa li tadbiqil haqqi ala al ard. Yace yayi ne don mu tabbatar da gaskiya akan bayan ƙasar nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah ya ce yufassilul ayati. Kai Allah dai yana bayanin ayoyinsa dalla dalla wanda mai hankali ya kamata ya gane, amma li qaumi ya aqiluna, ga masu hankali din yana. Li qaumi ya alamuna, ga mutane waɗanda suke sanin dokokin Alqur'ani ko abin da Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani. To don haka ashe kenan zalika dinul qayyim. To idan ka lura watanni 12 nan, wacce ce wata, wanne ne watan da ba a ibada aka ce an ɗauke ibada? Wace rana ce a cikin ranar kuma wasu wata a ce yau an ɗage sallah? Akwai? To ashe zalika dinul qayyim, shirin wannan din shine addini tsaye da Allah ya tsara a cikin wannan bayyana ko kuma watanni 12 nan. Don haka ya ɗan uwa musulmi, wayannan watanni fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kanku da kanku fihinna a cikin watannin Allah 12 da ake magana. Kar ku zalunci kanku da kanku. Abinda duk Allah ya tsara muku na ibada tsakanin watan 1 zuwa watan 12 bayyana nan da Allah ya faɗa, to kar ku zalunci kanku. Abinda Allah ya ce ku je ku yi, ku yi a cikin su. Abinda Allah ya ce ku bari, ku bari a cikin ku. Abinda Allah ya umurce ku ku yi na ku samu lada, ku yi a cikin sa. Abinda Allah ya hane ku na laifi, ku bari a cikin sa. To wannan ba ku zalunci kanku da kanku ba, ranar kiyama in mun tashi gaban Allah babu da matsala. Ƴan uwa musulmi, amma wa qatilul mushrikina fi arba'ati hujrin ko fi shahril harami din, wa qatilul mushrikina, ku yaƙi kafirai kafatan baki ɗayan su in sun taɓa ku a watannin masu alfarma, kama yuqatilunakum kafa, kamar yadda suke yaƙan ku in sun same ku ba sa rage muku komai. Kar ku dogara da cewa watanni Allah ya hana yaƙi an yarjejeniya ba za ku yaƙe su ba, suna ta kashe ku. Allah ce ku tashi maza ku yaƙe ku ba. Wa alamu, ku yi sani ya ku musulmi, ya al'ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, anna Allah, lalle Allah ma'al muttaqina, yana tare da masu tsoron Allah, kuma farko masu kiyaye alƙawari, da farko masu kiyaye abubuwan da Allah ya faɗa musu, yana tare da su bil auni wan nasr, taimako da kuma sa taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda muka fassara da kuskure dai a cikin wannan sura, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wanda faɗa daidai da ni da ku, Allah ya tara mu cikin darajar wa ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ɗan uwa musulmi. Ɗan uwa musulmi, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da tausayinsa da ni'imarsa da kuma tausaya mana. Allah ka ɗauke wannan fitintunu a wannan ƙasa tamu. Allah ka zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka zauna da ƙasashen maƙotan mu lafiya. Allah ka saukar da walwala da ni'ima da jin daɗi da kuma walwala a cikin wannan ƙasashe namu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala al-qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka da alkhairi.
Allah Musa, to kai riƙe wannan, riƙe na Alhaji Muhammad. Allah ya biya, Allah sa a mizani. Ana Hamisu, Allah shi biya, Allah ya ƙara buɗe. Masha Allah. Madalla.